Mai Nasara, littafi na uku. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya da na biyu, gani cikin littafi na uku, littafin Mai Nasara, wanda ya samu aiki daga Hauwa'u Jidda, Mai Jidda. Rubutawa Mai Jidda, yayin da ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na kawo muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, wadda ya kasance tukuici sadaukarwa ga mutan Yobe da Maiduguri baki ɗaya. Sai dai fatan kairi da fatan Allah ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah kuma ya matsa ya mana tsari daga duk wani abin ƙi, alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, kyautarwansu kuma kyautarwan shi ya kasance ga Marwa Ibrahim Lady, yar mutan Gashuwa. To, alherin Allah ya kai miki a Gashuwa, yar mutan Gashuwa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba zan ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, duk da an ce waiwaye a don tafiya. To sai dai kawai in ce ai sauraro lafiya.
Cikin tsananin fushi Daɗi ya taso ya zuba wa Nasara mari wadda sai da ya ji ta har cikin ƙwaƙwalwarsa, wadda ya sa komai na jikin shi ya daina aiki sai hawaye da yake sauka a kan fuskarsa. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, domin ci gaba da labarin mu je zuwa. Cikin razana Intisar ta dafe kuncinta kamar ita ne ta sha marin nan, tana hawaye. Momi kan mutuwar tsaye ta yi, musamman ma saboda kuncin Nasarar da ya ja hannun Daɗi ya fito raɗau a fuskar tashi. Cikin ɓacin rai Daɗi ya nuna Nasara ya ce, "Kai da barin Najeriya babu rana, babu barin Najeriya, sai bayan raina za ka bar Najeriya, amma muddin ina numfashi ba za ka bar Najeriya ba. In dai ina numfashi babu kai babu Turkiya. Sha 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 mara hankali kawai, ni ba ubanka bane." Ya wuce cikin ɓacin rai ya bar gidan ɗin. Haka Nasara ya bi bayansa da gudu. Momi tana kiransa amma ko juya bai ba, mota ya nufa zai shiga. Nan kuwa ya ga babu key a hannunsa, da gudu ya ƙara komawa. Momi tana kiran uncle. Nasara ya shigo ya wuce ɗakinsa da sauri, ta bi bayansa. Yana shiga kuwa kan yayi wani yunƙuri ya ɗauko key, ta sa key ta rufe ƙofar ta waje. Ya bi ta buga ƙofa ta ƙi buɗewa, ta kira uncle hankali a tashi ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ya ce gashi nan zuwa yanzun nan, yana airport ne. Nasara ɗakin da yake ciki ya ta bugu ta ƙi buɗuwa, ya fara fasa gilashin ɗakin ɗin da TV da duk wani abu, yana yi yana ihu. Duk labulayen da suke ɗakin sai da ya janye su, bedsheet ɗin kan gadon ya zubar kamar zarar da ya nufi firij ya ɗauko kwalbar wiskinsa ya kafa kai, sai da ya shanye kwalba guda, ya fasa kwalbar ɗin ta fashe. Momi da Intisar sai kuka suke yi, gashi tsoro suke yi kar su buɗe shi ya fita a wannan hali. Shirun da suka ji ne kawai Momi ta ƙarasa ta sa kuka tare da faɗin, "Shikenan ya mutu, na shiga uku." Shi kuwa Nasara giya ce ta kwantar da shi, daga wannan wurin bacci ya fara. Suna wannan hali uncle ya shigo da gudu, yana ganin Momi ya tambayar ta, "Ina Nasara? Ina sweetheart mom?" Da hannu ta nuna masa ɗakin, ya nufa da sauri ya buɗe ƙofar. Abin da ya gani ne ya sa shi ƙarisawa da gudu yana ƙwala kiran shi da ƙarfi. Hakan ne ya sa su Momi ma suka shigo da gudu. To alhamdulillah, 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 ga mu nan dai a cikin littafin Mai Nasara na uku har yanzu. To a gefe guda kuwa Fatima Aliyu, na san ba sai na kira ki da kakkausar murya ba. You are always there with Ɗan Hamza. Ina jin daɗin ƙaunar da kike nuna mini. Haka zalika a gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba, Nana Hauwa'u Kaduna. Ke ma ina mai gaishe ki domin kin fi kowa son Mai Nasara. Don haka wannan shafin naki ne, sai dai in ce Allah ya bar zumunci. Shamsuddin yana gaisuwa. A gefe guda kuwa, a madadina da 'yan group ɗina, wato Taskar Labarai, tare da kuma Dr. Shamuna, muna miƙa saƙon gaisuwarmu. Zan yi amfani da wannan damar ne wajen miƙa saƙon gaisuwarmu na ƙaruwa da Hajiya Hauwa'u Muhammad ta samu na kyautar da Allah ya mata, biyu kyautar Allah. Muna roƙo Allah ya raya su, ya shiryar da su bisa tafarki na addini, ya raya abin da ta haifa. Allah ya sa cikin addini ne.
Hajiya Hauwa, muna miki fatan kairi, Allah ya raya tagwaye. Tabbas biyu kyautar Allah ne. A gefe guda ko na ci gaba da labarin namu, a kansa suka tsaya suna kiran sunansa, shiru bai amsa ba. Da sauri uncle ya dube shi, sai asibiti suka yi da shi. Momi suna ta kuka ganin duk ya jima jikinsa ciwo da ya farfashe kayan ɗakin nan nasa. Da sauri suka shiga ɗakin emergency da shi. Ganin Uncle Abdul da suka yi tare da Nasara ne duk kowa ya san shi ɗin ma doctor ne, aiki ne kawai baya yi. Take suka yi treating nasa tare da taimakon gaggawa da Abdul. Bayan minti 30 ya farka cikin kuka, fara cewa sai na koma Turkiya ko to ne hali. Daddy, baka isa ka hana ni ba wallahi, baka so na, I hate you, I hate you dad. Ya faɗi haka cikin ihu. Momi ta tausa muryarta ta ce, "Okay habibi, you are dad, love you so much." A nan ne ya kai dubansa gurin momi, ya kalli ɗakin, ya fahimci a asibiti yake. Take ya miƙe daga kan gadon ya nufi ƙofar fita. Momi ta riƙe shi, rarrashin shi take yi, inda ya rungume ta yana kuka. Dama ta san halin kayanta, ta ci gaba da rarrashinsa har ya haƙura ya zauna. Sallamar uncle ne ya katse musu tunaninsu, ya shigo ya zauna kusa da Nasara, ya riƙe hannunsa a hankali ya ci gaba da kwantar masa da hankali har bacci ya sake ɗaukansa. Uncle ya ce ma momi, "Mu tafi gida, kin san ɗan nan nawa da bacci." Daidai lokacin da za su fita, momi ta ce ma Intisar, "Ya kike maƙale a can? Taho mu tafi mana." A lokacin ne sun cewa Intisar tana ɗakin. Ya kai dubansa gare ta, ya kalli idanunta da ya kumbura alamar ta yi kuka. Duk kalar tausayi da ta yi, taɓe bakinsa ya ce, "Mummuna 'yar ƙauye kawai." Bata kula shi ba, ita dai ta ce masa masifaffe, yanzu kuma sai ka nuna halinka. Tsaki ya yi kawai inda ya sa ta kallonsa, yanda ya ɗaure fuskar nan ne ya bata tsoro, kar da ya ce mai nace. "Ƙyale ta habibi, baka da lokacin ta yanzu." Maganar momi ne ya katse mata tunaninta, ta sake tsorata kuma ta tabbatar da cewa sun ji me ta ce. Ta wannan takaitacce kenan. Suna isa gida kuwa suka yi ɓangaren Nasara har Intisar ɗin ma, inda suka shiga ya fa suna shiga kuwa ya faɗa gado ya fara baccinsa. Uncle ya gyara masa kwanciya, sannan suka kashe wutan ɗakin ɗin. Bayan sun gama komai suka fito, kowa ya nufi ɗakinsa domin kwanciya, kuma gobe Abba da uncle za su bar ƙasar ɗin. Ni ma na ce asuba ta gari. To washe gari da safe uncle ne ya wuce da kam dai dama bai kwana a gidan ba saboda ya yi fushi. Ƙarfe 9 jirgin su ya tashi, inda na ce musu a sauka lafiya domin ba ni babu zuwa India. Bari in koma gida ina tare a wurin Nasara in ga wace wainar za a toya. Da safe Intisar ta tashi lokacin da sun gama komai, ta shirya tsaf, ta fito falo ta samu abinci a cikin dining. Ma'aikatan gidan sun kammala shirya komai, ta breakfast, ta ajiye jakarta, ta je ɗakin Nasara ta shirya. Yana baccin shi ta same shi kamar yadda ta saba, yau ɗin ma haka ta yi masa. Ya tashi ya kama hannunta, nan ko ta tsorata ta sa ihu ganinsa, ta ɗaga daga shi sai boxer da ko singileti babu, inda ya ja tsaki ya ja, sannan ya sake mata hannu ya ce, "Yau ɗin ma ban ji komai ba kalan na rana." Sannan ya ce, "Ki fice mini a ɗaki." Ya nuna mata hanyar waje, cewa ta yi, "Na san ko sallah ba kai ba, ka je kai wanka kai sallah, sannan na san kayi mafarkin 'yan matanka arnan nan masu." Bata ƙarisa bai daka mata tsawa, sai da ta ruga da gudu ta fice daga ɗakin. Ya kai minti 15 kafin ya miƙe. A zatonsa mata tafi ne, yana faɗawa toilet ɗin ko ya fara wanka. Ta zo ta gyara ɗakin ɗin. Cikin gyara wanda take ne ta gawarsa ta ɗauko tana dannawa, ta ga babu security. Dube-dube take na hotunan 'yan matan da ta gani, kowane folder da sunan budurwar tasa da kuma hotunan nata babu adadi. Kusan duk ba mai duka ba mai suturan kirki, wata ma daga ita sai fanti ne a jikinta da brazier. Ga sunan dai, wasu Turawa ne, wasu Indiyawa ne. Rankwashin da ta ji ne ta saurin juyawa tana faɗin ash. Ido huɗu suka yi yana kallon ta. Da sauri ta ɓoye wayar a bayanta tana ja da baya, shi ma yana biyo ta har suka kai jikin bango. Ido ya zuba mata ya ce, "Menene ya kawo ki ɗakina? Ba ke jin magana ko? Ba ni wayata." Ya faɗi haka yana miƙa mata hannu. Ba shi wayar ta yi, ya danna ya nuna mata hoton wata kyakkyawar budurwa ya nuna mata. Ya zuba hoton ido yana murmushi, ya kalli Intisar. Ya kalli budurwan nan da ya nuna mata, sannan ya zuba hoton idanu, ya rintse idon ta rintse idanunta da ƙarfi. Ya kai minti 2 yana kallonta, daga bisani ya sa hannu ya shafi gashin idonta. Da sauri Intisar ta buɗe idanun nan nata, ya ce, "Sunanta Amrita, munafuka. Kin ga abin da ya kawo ki ko? To fice min daga ɗaki."
Kuma sai na ji miki ciwo kika ƙara shigo min ɗaki. Fita, fita mana. Ya faɗi haka a tsawace. Da gudu ta je bakin ƙofa, daga waje ta ce, sai na zo wallahi, ko me da ka mini. Kuma na san baka yi alwalan ba ma, to wallahi ka koma ka yi alwala ka zo ka yi sallah. In ka yi alwala ma ka zo in ya taɓa jikinka ko zuciyarka za ta yi wani irin yanayi. Ka yi alwala na gaya maka, in ya taɓa jikinka da ka ji sanyi, mugun zuciyar nan zai rabu. Da sauri ya biyo ta, ta rufe ƙofa ta gudu ta juya. Zan yi maganin ki, ya faɗi haka ya zauna a bakin gado. Haka kawai ya je ya rasa dalili, yana ta ransa yana ta ɓaci. Ya miƙe ya ja tsaki inda ya shige toilet domin ɗauro alwalan kuwa kamar yadda ta faɗa. To alhamdulillah, ga mu nan dai a cikin littafin Mai Nasara, littafi na uku. Bayan ya ɗauro alwalan ya zo ya sallan asuba da misalin ƙarfe 10. Ta wannan takaitacce kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa cikin littafin Mai Nasara domin jin abin da ya rage, domin labarin duka dukansa ba zai wuce biyar ba. Labarin da ba zai wuce biyar ba kuma ina cikin na uku, kun ga saura ne abin da ya rage. Huɗu, biyar, ai sauraro lafiya.
Bayan Intisar ta fito daga ɗakin nasa ta wuce ɗakin Momi, ta same ta a zaune, ta gaida sa, ta gaishe ta, sannan ta ce za ta je school. Momi ta bata kuɗi ta karɓa, ta yi mata godiya saboda tana da lecture 11. Ta tashi ta tafi. Ni kam Intisar, Habibi ya tashi ne? Eh mom, na tashe shi yanzu ma, shi ya koro ni daga ɗakin shi. Murmushi ta yi, ita ɗin ma Intisar ta yi murmushi, yayin da Momi ta ce, to Allah ya shirye ku, ta amsa da amin. Ya kika ga jikin nashi? A ya ji sauƙi sosai, wanka ma fa ya shiga yi. Momi ta ji daɗi sannan ta ce, to bara in je in gan shi. Tare suka fito a ɗakin ɗin, Intisar ta wuce domin direba ya daɗe yana jiranta. Da sallama ta shige ɗakin nasa, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Murmushi ta saboda ta san bai huce ba hakan yake nufi. Zaune yake akan bakin gadonsa, daga shi sai singileti da tirikwata. Ɗakin sai kamshi yake. Ƙarisawa mom sai ta zauna a bakin gadon, ta kama hannunsa da mamakin ta, sai ta ji ya ce, "Good morning, mom." Ta ce, "Morning, habibi, how was your night?" Bai amsa mata ba, ita ma bata damu da ya amsa ba, dan sai ba sai ya amsa ba tunda ta san halin kayanta. "Breakfast is ready, kai kaɗai nake jira." A hankali ya ce, "Okay." Ya miƙe kama hanyar fita. Momi ta bi bayansa, tare suka zauna a dining ɗin. Mom ta zuba masa nasa, suna ci suna hira. Iyakaci dai sai dai ya murmushi kawai kumatunsa su lotsa. Da misalin ƙarfe 12:15 yanzu Intisar ta samu damar zama ta yi tunani. A ranta take faɗi, mene Nasara, wai mene ya sa Nasara baya ji, mene kuma bai ji ba, me yasa? Sallamar two times kenan yana faɗa mata haka, me yake nufi? Sallamar da aka mata ne yasa ta dawo daga dogon tunanin da ta tafi, ta juyo da kallonta ga saurayin da ya zauna kusa da ita yana mata murmushi. Bayan gaisuwa da suka yi ne sai, sunana Muhammad Karumi, amma ana kirana da MK. Ina karantar shari'a ne kuma ina level 400 yanzu. Asali na ne dan Maiduguri ne. Da fatan zaki karɓe ni hannu bibbiyu mu zama friends. Murmushi ta yi ta ce, "You are welcome." Suka ci gaba da ɗan hiransu da daga nan har direban ta ya zo suka yi canjin namba ta tafi, shi ma ya hau nasa motar ya wuce. Su ya MK manya. To ga mu nan dai. Mom za ta fita shan iska ta ce, Habibi, kai kaɗai, ka rufa min asiri, kar ka ɓata. Za ka fita shan iska, ina ka sani? Don Allah ka bari mana, kaga ka bari Abdul ya dawo. Gaban Nasara ne ya yanke ya faɗi, takaici ya cika masa zuciya. A ransa ya ce, kenan uncle ya bar Najeriya, to ni ma ba zan zauna ba, ko ta wani hali sai na bar ƙasar nan na koma Turkiya. A fili kuwa wani irin abu da ya haɗiya ne ya tokare masa maƙoshi mai mugun ɗaci. Ya ce, kar ki damu momi, na riga na san gari, ba zama zan yi ba, zan dawo da wuri. To ka kula da kanka habibi, Allah ya kiyaye. Bai amsa mata ba, kiss ɗaya kiss kawai ya yi mata a kumatu ya wuce. Zaune yake akan kafet ɗinsa inda ya miƙe ƙafafunsa. Gefensa tebur ne da kayan drinks, gefensa wani wurin kuwa fulawa ne mai kyau, yana da ɗan tsayi, yana da feshi ruwa. Yana ganin kuwa wurin iska na kaɗa shi, ruwan nan yana ta watsowa. Tunani yake, me yasa ranar da ya ji shokin nan da ya me yasa ranar ya ji shokin da ya kama hannunta, kuma me yasa da ya sake kamawa bai ji komai ba? Tsaki ya ja a fili kuma ya ce, yar ƙauye kawai. Gefe ɗaya kuma ya fara tunani fuskar ta ɗazu da ta rufe ido. Tsaki ya ja nan ɗin ma ya ce, mai ya aljana kawai, ni dai cewa ne za ka faɗi gaskiya ai Nasara. Ringing na wayar sannan ne da ya yi hakan ne ya sa shi dubawa. Murmushi ya yi har haƙoransa suka bayyana, inda ya jinginu da jikin.
Kujeran da yake wurin ya fara waya cikin farin ciki. Hakan ne tabbatar min da cewa da sistan shi yake waya. Ni kuwa cewa ne ban ga ta zama ba, wannan wayar ba za ta ƙare ba, bare ma na yi abin da ba haka ba. Bari na matsa domin na ga yadda hada-hadar jama'a suke. A gefe guda matsawa da ne na hango wasu mutane su uku suna tattauna maganarsu, suna nuna Nasara. Ɗaya daga cikinsu bayan sun gama ne na ga sun shiga motar su. Minti 5 ba a yi ba ɗaya daga cikin su ya fito ya nufo Nasara, wadda lokacin ya ajiye wayarsa yana murmushi cike da jin daɗi. Ni ko ina kallon ikon Allah, gade me zai faru. Da sallama ɗayan ya ƙariso wurin Nasara, bai ko ishe shi kallo ba bare ya amsa masa sallama. Hannu ya miƙa wa Nasara alamun su gaisa, ko kaɗan bai karɓi gaisuwar ba. Hakan ya sa mutumin tunani a ransa cewar anya burinsu zai cika ko. Da sauri ya kawar da wannan zancen da ke zuciyarsa, ya zauna a kusa da kujerar da Nasara yake wannan ya fara magana. Sunana Michael, ni asali na ɗan cikin nan garin Maiduguri ne, ina aiki a airport na garin nan ne. Ina yawan ganin ka a wannan wuri, shi yasa nake son zama da kai, kuma ina so in zama friend ɗinka idan babu damuwa. Karo na farko da Nasara ya kalli Michael kenan, a ransa yana jin zai amince masa saboda yana buƙatar sa a halin yanzu da burinsa na barin ƙasar nan ko ta wani hali kenan yake buƙata. Murmushi yayi inda Nasara ya wadda ya ƙara bayyanar da kyawun sai ce, "You are welcome." Murmushin samun nasara Michael ya kafin su ci gaba da hira, sai dai Nasara bai faɗa masa komai akan burinsa na barin ƙasar nan ba, kawai dai suna ɗan hira jefi jefi ne. Can gabanin magariba ya miƙe tattare da ɗaukar wayoyinsa da kin motarsa zai tafi. Michael ya tsaya, ya tsayar da shi inda yake ce masa, "To baka bani nan banka ba, friend." Sai da ya sha kamshi sannan kamar ba zai magana ba yana yatsa na fuska ce, "Za mu riƙa haɗuwa a nan ɗin ma is okay." Har Michael zai magana Nasara ya fara tafiya abinsa. Da sauri Michael ya bisa. Ya shiga mota kenan zai rufe, Michael ya rufe ya riƙe ƙofar motar ya ce, "Friend, wai baka yarda da ni ba ne?" Wata harara Nasara ya watso masa kafin ya ce, "Ka matsa." Ganin fuskan Nasarar da ta sauya ne sa ya matsa kar ya wargaza shirin nasu da ya fara haɗuwa. Da ƙarfi Nasarar ya rufe mota ya fige ta a guji, sai da Michael ya tsorata ya kauce a tsorace. Ya bi motar Nasara da kallo inda ya bar shi cikin ƙura, sai da ya ɓace masa daga gani sannan ya nufi motar su inda ya samu abokanan harkar nasa. Suna ganin su suka fito a mota suna tambayar sa babu tambayar sa. Babban su ne ya fara tambayar sa, "Ya dai Michael?" Iska Michael ya ɗan furzar kafin ya ce, "Oga, yaron nan ɗan rigima ne wallahi, da ƙyar na shawo kansa. Ga yanda za mu rinƙa gaisawa, da na matsa masa ne zai bani namba, har ta kai har kusan taka ne da mota. Kuma wallahi oga, kana ganin sa kaga ɗan madara ba kaɗan ba, ya ji kuɗi wallahi, ba mu da kuɗin yaudaransa." Murmushi oga ya ce, "Ka bar mu da shi kawai, ba ka yi ƙarya ba, ɗa ne fa ga Alhaji Ibrahim Monguno, ko kun manta da shi ne? Kar ka damu, mun yi winning na wannan target ɗin, saura next target wadda za mu zo mu haɗa mishi, zai zo hannu da sannu. To wai ma abin tambaya, waye Michael? Me ya kawo shi gun Nasara?" A gefe guda kuwa Nasara na isa gida ya wuce ɗakinsa ba tare da ya kula da kowa ba, bai nemi man ba, yana shiga ya wuce toilet ya watsa ruwa ya zo ya kwanta, domin ko a ƙoshe yake baya buƙatar abinci. Sallah kuma ba yi zai yi ta ba tunda uncle baya nan, bare ya takura masa ya ce sai yayi. Bai daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke shi. A ɓangaren Momi da ta gaji da jira bai dawo ba, hankalinta gabaki ɗaya ya tashi, ta fito harabar gida. Take ma'aikata suka hallara, ko da ta tambaye su suka tabbatar mata da cewa kafin magariba Nasara ya dawo gida. Da farko ba ta yadda ba, sai da suka nuna mata motar da ya fita da ita, ita ce za ta je ɗakinsa, inda ta tabbatar da haka ta wuce ɗaki. Kai tsaye ɗakin Nasara ta nufa, inda ta samu a buɗe. A kwance ta same shi yana bacci cikin kwanciyar hankali. Ta kai minti 30 a ɗakin kafin ta samu wuri guntun hawayen da suka zubo mata ta gyara masa kwanciyarsa, sannan ta fito ta rufe masa ƙofa. Washe gari da safe Intisar ta tafi school, sai dai lecture ɗinta na ƙarfe 8 ne, don haka bata biya ɗakin mutumin nata ba saboda gudun kar ta yi latti. Bayan ya gama baccinsa ya tashi, ya yi mamaki domin yanzu ya saba da tashinsa da Intisar take yi. A ransa ya ce, "Menene ya faru bata zo ba?" Ya ɗaga kai ya dubi agogon da yake manne a ɗakin, da sauri ya miƙe ya ce, "What?" Ya ja dogon tsaki, ko ma meye ruwansa da wannan 'yar ƙauyen nema, oho, warning ma zan yi mata kar ta sake shigo mini ɗaki. Yau ɗin ma kuma wurin da ya zauna jiya nan ya sake zama yana fesin na wannan ruwan. "Hi," abin da ya faɗa kenan tare da miƙa masa hannu. Kallo ɗaya ya masa a sheƙe, bai tanka masa ba kuma bai yi yunƙurin ba shi hannu ba.
Ɗauke kai yayi tare da jan guntun tsaki. Zama yayi ya fuskance shi da kyau. Nasara ya ce, "Haba friend, sai ka ce baka gane." Ya ce, "Haba, haba friend, sai ka ce baka gane ni ba. Ko na maka laifi ne? Waye waye kai?" Nasara ya faɗi haka ba tare da ya kalli inda yake ba. Michael ya yi mamaki sosai har ya zagaya. Mamakinsa ya gaza ɓoyuwa ma, amma sai ya shanye mamakin ya ce, "Michael." Wani tsaki ya ƙara yi domin ya manta da shi kwata-kwata, ya ce, "To na ji, za ka iya tafiya a yanzu kam. Ba na son a takura min, don haka ya sa nake fitowa nan wurin domin na huta. Ka bani wuri na huta." Wani murmushi Michael ya ƙara yi yana cewa a ransa, "Lallai kan baka isa ka ɓata mana budget ba handsome, dole ka faɗa tarkon mu. Ko ka ƙi ko ka so, kai ko ta ƙarfi ne sai ka faɗa tarkon mu." "Ok," Nasara ya furta yayin da zuciyar Michael ta buga da ƙarfi yana zaro ido. Barakan barnan nan da ya cewar Nasara, "I will leave." Ya ba shi amsa yayin da ya ƙaƙalo murmushi ya ce, "Okay, I will leave you to rest for now. Amma I will come back saboda ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Just go," Nasara ya faɗa mishi haka cike da tsawa. A hankali Michael ya wuce har ya fara tafiya kuma ya dawo ce, "Abokina, see you later." Nasara bai tanka masa ba sai tsaki da ya ja, ya ɗauki kofi na ruwa inda ya tsiyaya ya fara sha a hankali ya fara danna wayarsa. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 10 na dare, Nasara ya shigo gidan kai tsaye ya wuce ɗakinsa ba tare da ya damu komai ba. Ya ga ɗakinsa fes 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 fes, hatta bedsheet ɗin ma an canja mishi. Tsaki ya ja saboda ya san mai aikin ɗin, a ransa ya furta, "Wahalalliya kawai." Wanka ya fara yi sannan ya zo kunna TV, ya nufi firij yana buɗewa gayan babu abubuwan da ya ajiye, duk an yi madadin su da ruwa da kuma sauran drinks. Shiru yayi yana nazari kafin ya sauko ya nufi ƙofar waje. Yana isa falo ya tarar da Intisar a zaune tana chatting da alama. Cikin fushi ya fara yi mata magana. "Ke, ina abubuwa na da suke cikin firij ɗin nan? Na zubar da su." Ta ba shi amsa kai tsaye a sheƙe ba tare da ta kalle shi ba. A tsawace ce, "To uban waye ce ki zubar min da su? Kin san nawa na siye su ne? Kin san kuɗin su? Zunubin dama har tsada suke da su ne wajen siya." A tsawace ce, "Ki rufa min baki maiya kawai aljana." Farfar ta yi da ido tare da kallonsa ta ce, "Na rufe maka, masifaffe kawai." Bakin ciki ne ya ƙara kama shi wadda ya hana shi magana, ya tsaya na kallon ta can ya ce, "Kar na ƙara ganin kafarki a hanyar ɗaki na, ko magana kika sake min sai na fasa miki baki." Ya ja tsaki ya wuce tare da faɗin, "Zaki ga abin da zan miki." Washe gari da safe ta kwala mata kira, "Intisar, Intisar, Intisar!" Shiru. Turusai inda ya gama shigowa falo ganin Intisar tana kwance tana kallon abinta. Binta ya kawai tana jin kiran da yake mata sarai, sai dai bata da niyyar amsawa ko. "Wato kina ji ina ta kiran ki amma tsabar rainin da kika yi mini shine sa kika min shiru ko?" A hankali a kufule cikin ɓacin rai ta ce, "Haba dan Allah, wai ya Nasar, me yake damun ka ne? Kai wani irin mutum ne? Ba kai ne kace kar in sake maka magana ba, na sake kula ka sai ka fasa min baki, kuma yanzu ka zo ka dame da surutu?" Dogon tsaki Nasar ya ja sannan ya ce, "To ai dama ce miki da nake irin ki wani abu ne, ce miki ne wani abu zan miki? Wani zan ƙara yi miki, in kika ƙara zuwa ɗaki na jikinki zai gaya miki. Sai na je ɗakin wallahi, kuma babu abin da zai hana ni zuwa, kuma abin da baka so na gani ɗin nan sai na gani." Ta faɗi haka tare da murguɗo baki. A zafafe ya nufo ta, ta tashi ta kwasa da gudu ya rufa mata baya. Suka yi karo da Momi wadda tunda ta tashi take ta kiran Momi saboda yadda Intisar ke kwala mata kira. "Habibi, ya haka?" "Momi, ki bari na karya wannan yarinyan, gobe ba za ta je min ɗaki ba. Shegiya yar ƙauye." Gwalon da Intisar ta yi masa ta baya ne ya ƙara fusata shi ya sake nufo ta. Ita kuwa ta sake kwasa a guje ta yi ɗakinta. A daidai lokacin da ta turo ƙofar, daidai lokacin da ya zo kenan. Da ƙarfi ya gwara goshinsa jikin ƙofar, cikin zafi ya dafe wurin. Daidai isowar Momi kenan. Da sauri Mom ta riƙo shi tana ƙoƙarin taɓa goshin nasa, sannan ta kalle shi tare da cewar, "Sannu Habibi, sannu, mu gani." Ta faɗi haka tana taɓa wajen. Ash ya furta domin wurin ɗin har ya kumbura. Da sauri ya ƙwace hannunsa daga Mom ya fara buga ƙofar ɗakin Intisar kamar zai karya da ƙarfin tsiya. Mom ta fara bashi haƙuri. A fusace nufi ɗakin shi cikin tsananin ɓacin rai da damuwa, nufi firij ya buɗe. Ransa ya ƙara ɓaci ganin babu wiskinsa ko guda ɗaya sai ruwa kawai. Da ya ɗauki ruwa ya ɗaɗɗaka a jikinsa yana sha, yana gamawa ya faɗa kan gado. Idonsa ya rintse, idanunsa ya yi jajir, a ransa kuwa tunani yake, dole ya maganin yarinyar nan. Wayarsa ta fara ringing, ya ɗauka. Ganin sunan sistansa da sauri ya ɗaga ya sa a kunnensa, yana jin muryar sista ya fara kuka. Cikin muryar kuka ya fara cewa, "I hate her, I hate her sister, I hate all of them, sister. Rarrashin shi ta fara yi duk da hankalinta ya tashi, inda ta fara tambayar sa menene ya faru. Ya faɗa mata abin da ya faru tsakaninsa da Intisar. Rarrashinsa ta fara har ya huce, ta ba wa uncle ɗin wani sweetheart, shine abin da uncle ya faɗa. Take Nasara ya yi murmushi ce, "I miss you, uncle." Murmushi shi ɗin ma uncle ya yi tare da limshe idanunsa yana tuno rayuwarsu da Nasara. Hira suka yi inda yake ba wa Nasara labari har yana dariya. Can ya yi masa nasiha ce idanun Nasara ya ƙara kawo ƙwalla, ya ce, "Uncle, don Allah ka dawo gare ni, ba na jin daɗin komai da baka nan. Don Allah ka dawo, ka dawo uncle, ka dawo, I miss you more." Ya faɗi haka yana kuka. "Oh sweetheart, da girman ka kake kuka? Kuka baya baka wahala. Zan dawo very soon, ka kwantar da hankalinka, okay?" Nasir ya ce, "Gobe za ka dawo ko?" "No sweetheart, but I promise you next tomorrow insha Allah zan dawo." Dariya Nasir ya inda ya share hawayen sai ce, "Uncle, please ka biyo flight din morning." "Okay sweetheart, your wish is my command, my boss." Murmushi Nasir ya ce, "I love you, uncle." "I love you more, sweetheart." Ya ba wa sister waya, sun ɗan wuce lokaci suna hira kafin su gama wayar ya ajiye. It kansa ya yi tsintar kansa ya da tashi inda ya alwala ya zo ya tada sallah. "Oh Nasara," cewar Zizi. Washe gari da safe Nasara ya fita inda ya saba zama wajen da ya fita inda ya saba zama ya je, dan bai san ko ina a garin ba. Yana zama bai jima ba Michael ya zo. Yau da ya kusan ya dan kula shi ba kamar jiya ba, domin har canjin nan ba ma sanyi. A nan ne ya kai la'asar sannan ya jawo motarsa ya koma gida. "Oga, gayan nan fa wallahi kamar wani mai aljanu. Ni fa ƙarfin hali kawai nake, don wallahi a tsorace nake da shi. Ƙwarjini yake min sosai, gashi nan da saurin fushi da shan ƙamshi. Sai na yi magana sau biyar kafin ya amsa min ɗaya, wani lokaci ya harare ni babu amsa," cewar Michael. Murmushi ogan nasa ya ce, "Dole ai gayan na akwai class, ga kuɗi ga kyau, sannan kuma ya ji ilimi, ɗan gata ne, dole zai sha ƙamshi. Ka daure har mu cimma burinmu a kan shi, za ka samu kuɗi mai yawa kuma matsayinka zai ƙaru a ƙungiya." A haka suka yi ta tattaunawa har suka je matakin da suke so. Mukan bi Nasara a hankali, idan muka bi shi za mu samu abin da muke so. Wannan kenan. Allah sarki. Nasara yana isa gida ya yada zango a falo ya kira Momi. Da sauri ta fito da fara'ar ta zauna kusa da shi ta ce, "Habibi, ka dawo?" "Na dawo, mom." Murmushi ya ce, "Mom, Uncle Jibi zai dawo fa." Dariya ta yi ta ce, "Yau kuma? Kai da kace ya takura maka." Numfashi ya sauke ya ce, "Ba na jin daɗin zama babu uncle wallahi. An daina faɗan kenan idan ya dawo?" "Na daina," cewar Nasara yana kwanciya a cinyar Momi. "Wai me haka ne Nasara? Katoto da kai ka zo ka kwanta a cinyar mom, neman ma ka karya mata kafa ko?" Da sauri ya watsa mata harara, amma bisa mamaki sai ya ga ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Simple makeup ta yi, lafayanta da ta sa sea green ne jikinsa da fararen stone masu kyau. Ba ƙaramin karɓanta ya ba, tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin wata ƴa mace da ta sa lafaya ya mata kyau kamar Intisar ba, ko da Momi ce. Tsinkayar muryar mom ta yi tana cewa, "In baki da hankali ne Intisar da zaki sa lafaya ki fita? Maza ki je ki cire shi yanzu nan, ke bani shi anan." Mom ta kama ta ta warware lafayan nan. "Masha Allah," ta furta, inda wai inda ya furta kenan, saboda yadda Nasar wayo Allah, yadda Nasara ya sake baki yana kallo. Duk da Nasara ya ƙare mata kallo, duk da yana ce mata 'yar ƙauye, amma dai tsigar jikin shi ta motsa, saboda komai na jikin Intisar yayi daidai ne. Baki Intisar ta turo ta ce, "Mom, yanzu fa zamani ya canza, 'yan mata ma suna sawa." Harara mom ta yi mata tare da cewar, "A wajen Maiduguri kenan, amma ba a cikinta ba, ko wanda kanurin su yake da matsala. Amma mu a kabilar mu ta Murwa babu budurwar da take sa lafaya sai matar aure ko bazaura, kuma ba za a fara a kanki ba." Babbar magana. Tsaki kawai Nasara ya ja tare da cewar, "Mom, ni fa kun damen da surutu." Ya tashi da niyyar wucewa ɗakinsa. Mom ta ce, "Afuwan habibi, tsaya ka ci abincinka." "Ba na jin yunwa," ba ta amsa, ya ci gaba da tafiya. Sai da ya zo setin Intisar ya kifa mata rankwashi a kai ba tare da ta tsammaci haka ba. Dafe kanta ta yi ta ce, "Mugu."
Watsa mata wani uban harara yayi, wadda sai da ya sa ta haɗiye maganar ta wadda take son furtowa, ta bi shi da kallo. Shigansa ɗaki ke da wuya wayarsa ta ɗauki ringing, sai da aka yi four miss call na biyar ya ɗaga, ya ja tsaki da ya danna wayar ya kara a kunne. Michael ne, don haka suka fara magana. Michael ya ce, "Na kira in faɗa maka zan bi jirgi ne na ƙarfe 7, zan tafi Turkiya. Na manta ɗazu ban faɗa maka ba. Ko da matsala ne Turkiya kuma?" Nasara ya faɗa da ƙarfi. "Da matsala ne?" "No, babu komai," cewar Nasara. "Yaushe zaka dawo?" "Just tomorrow by 7. Meeting zan yi na attending na meeting ɗin ƙarfe 3, na awa 3 kai." "Ok," cewar Nasara ya kashe wayar shi. Safa da Marwa yake a ɗakin sai yana tunanin hanyar da zai bi Michael ya kai shi Turkiya a this week, inda ni kuma nake cewa alhamdulillah. A nan zan huta cikin littafi na uku, sai mun haɗu a na gaba tare suke. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu kawai.